Asirin ƙasar Algeria na ƙara tonuwa bayan wasu rahotanni da suka fito inda suka tabbatar da cewa ƙasar Alger tana da hannu tsamo-tsamo a aikin ta'addancin da ke faruwa a ƙasashen Sahel. Assalamu alaikum masu kallon sauraron mu, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na labarai. A cikin labaran namu na yau za mu tona wani babban asiri wanda yake tayar da hankali a ƙasashen Sahel. Kamar yadda wani bincike ya tabbatar, ƙasar Alger na da hannu da taimaka ma ƙungiyoyin ta'addanci domin tayar da hankali a cikin ƙasashen AES. Amma me yasa hakan take faruwa, kuma menene manufar ƙasar Alger da take taimaka ma ƙungiyoyin ta'addanci domin tayar da hankali a cikin ƙasashen AES? Sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin samun amsoshin waɗannan tambayoyin naku daga farko har ƙarshe. Ƙasar Alger na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen arewacin Afirka masu ƙarfi a fannin tsaro. A baya, ƙasar Alger ta sha fama da rikicin 'yan ta'adda na cikin gida, musamman daga shekarar 1919 zuwa 2002. Amma bayan samun zaman lafiya, ƙasar ta fara tsoma bakinta a siyasar ƙasashe maƙwabta. Wasu rahotannin leƙen asiri daga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun nuna cewa akwai yiwuwar wasu jami'ai daga ƙasar Alger suna samar da kayan yaƙi ko kuma bayanan sirri ga ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai, musamman wanda suke cikin ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar. Wannan nazari yana kan iya zamantowa gaskiya ne, domin ana zargin ƙasar Alger da ba da makamai ga waɗannan ƙungiyoyin domin tayar da hankali a cikin ƙasashen maƙwabta. Wannan na iya zama wani ɓangare na dabarar siyasa domin hana ƙasashen Afirka su tsaya da ƙafafunsu ko kuma su zama barazana ga ci gaban ƙasar Algeria a wannan yanki. Me Alger ke so ta cimma a wannan yanayi? A cewar masana, Alger na so ta ci gaba da zama a matsayin jagora a wannan yanki, kuma tana so a ci gaba da kallonta a matsayin mai ƙarfin iko da tsaro a yankin Sahel. Wannan yasa ake zargin cewa tana amfani da rikicin ta'addanci domin cimma manufofinta a wannan yankin na Sahel. Ƙasar Alger dai ba ta so waɗannan ƙasashe na yankin Sahel su zamna lafiya, domin tana so ta cimma wasu manufofinta, tana so a riƙa kallonta ƙasa mai ƙarfi a yankin Sahel, kuma ƙasa mai ƙarfin faɗa a ji, ƙasa mai ƙarfin tsaro a yankin Sahel. Dalilin da yasa ƙasar Alger take taimakawa 'yan ta'adda da kayayyakin yaƙi domin su ci gaba da tayar da hankali a cikin ƙasashenmu na AES, musamman wanda suka haɗa da ƙasar Mali, Niger da ƙasar Burkina Faso. Duk da dai an san ƙasar Mali da ƙasar Algeria ba sa shiri, duk kowane lokaci zaka ji ana cewa ana rikici tsakanin waɗannan ƙasashen. To ƙarin ƙarfin rikicin ma tun daga lokacin da waɗannan ƙasashen suka ƙirƙiri ƙungiyar AES suka zama ƙasashe guda. Da a can dai ƙasar Alger tana faɗa ne da ƙasar Mali. A yanzu kuma tun bayan zaman waɗannan ƙasashe ƙasa guda, a yanzu kuma faɗan ya koma da waɗannan ƙasashe guda uku na AES. A yanzu haka dai ƙasar Alger gurinta ne ta ci gaba da taimakawa 'yan ta'adda domin su ci gaba da tayar da hankali a cikin waɗannan ƙasashen. Idan ba tayar da hankali ake ba a cikin waɗannan ƙasashen na AES, ƙasar Alger ba za ta taɓa cimma lamuran da take so ba, ba za a taɓa kallonta babbar ƙasa mai ƙarfin faɗa a ji ba a yankin Sahel. Tana ganin idan waɗannan ƙasashen suna zaune lafiya, za a iya cewa su ma suna da ƙarfin ikon da za su zaunar da ƙasashen su lafiya. Dalilin da yasa ƙasar Alger take ci gaba da ba da gudunmuwa domin tabbatar da cewa ana ci gaba da tayar da hankali a cikin ƙasashen AES. Taimakon da ake zargin ƙasar Alger na ba wa 'yan ta'adda yana ƙara haddasa taɓarɓarewar tsaro a ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar. Wannan yana haddasa kashe-kashe, zaman gudun hijira da kuma durƙushewar rayuwa a wannan yankin na Sahel. Duk da haka, ƙasar Alger tana yin wannan lamarin ne domin ci gabanta, domin ba ta so ta rasa matsayin da take da shi a idon duniya. Tana so a ci gaba da kallonta da mai ƙarfin faɗa a yankin Sahel ko kuma ƙasa mai ƙarfin soja da tsaro, don haka take ci gaba da haddasa tashin hankali a cikin maƙwabtan ƙasashenta. Duba da cewa waɗannan ƙasashe sun taso ne don suna son kare kansu daga aikin ta'addancin da yake faruwa a cikin ƙasashen. Ƙasar Alger kuma tana samun goyon baya ne daga babbar ƙasar Faransa, wadda tana ci gaba da taimaka mata domin son a ci gaba da tayar da hankali a cikin waɗannan ƙasashe na AES domin ci gaban ƙasashen nasu dukkaninsu gaba ɗaya. A baya dai ana kallon ƙasar Alger ba ta shiri da ƙasar Faransa, to wani tsari ne.
Wanda a ɓangare guda kuma ba sa shiri, amma a ɓangare guda tunda buƙatunsu ya zo iri ɗaya, dukkaninsu suna so a riƙa samun tashin hankali a wa'innan ƙasashen, sai suka koma wani ɓangare suka yi haɗaka domin taimaka ma 'yan ta'adda a ci gaba da tayar da hankali a cikin ƙasashen AES. A ƙarshe, idan wannan zargi ya zama gaskiya, ya kamata ƙasashen duniya da ƙungiyoyin haɗin gwiwa su ɗauki tsatstsauran mataki a kan ƙasar Algeria wajen haddasa rikici a cikin ƙasashen AES. A cewar wanda suka gudanar da wannan bincike, yankin Sahel ya gaji da rikicin ta'addancin da ya sha fama da shi, kuma ya kamata duk lokacin da aka samu wata ƙasa wadda take da hannu a wajen hassasa wannan rikici a ɗauki tsatstsauran mataki a kanta, domin yankin Sahel a yanzu baya buƙatar komi sai adalci da zaman lafiya da kuma ci gaban da ƙasashen wannan yanki suke fama da shi. Ya kamata a ce an bunƙasa ci gaba a wannan yanki, domin wannan yanki ya sha fama da rikicin ta'addanci kala-kala. A nan muka zo ƙarshen wannan rahoto, sai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV domin samun cikakkun labarun abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashenmu na AES. Kar da ku manta ku danna alamar like, sannan ku yi commentaire, ku yi subscribe domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. A ci gaba da sauraron wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, sai mun gamu a cikin wani sabon bidiyo.